Labaran rana, SM Flash TV. Masu kallon mu, barkanmu da rana. SM Flash TV na kawo muku labaran rana. Za ku ji cewa buƙatun Amurka na son kai sun hana cimma matsaya, cewar Iran. Ukraine ta ce tana kashe sojojin Rasha 30,000 duk wata. Sojojin Rasha da na Mali sun janye daga birnin Kidal. Farashin ɗanyen mai ya ƙaru bayan tsaiko a tattaunawar Amurka da Iran. Iran ta zargi Amurka da son kai. Ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, ya ce an gaza cimma matsaya a tattaunawar da suka yi da Amurka a farkon wannan watan, da nufin kawo ƙarshen yaƙi. Ya ce hakan ya faru ne saboda abin da ya kira buƙatun Washington na son kai. Ya bayyana hakan ne yayin da ya isa ƙasar Rasha domin tattaunawa da Shugaba Vladimir Putin. Araghchi ya ce tattaunawar zaman lafiya ta zagaye na farko ta fara da nasara, amma daga bisani ta ruguje sakamakon yadda Amurka ta tafiyar da tattaunawar. Kafafen yaɗa labarai na Amurka sun ruwaito cewa Iran ta gabatar da sabon ƙuduri ga Washington kan yadda za a buɗe mashigar Strait of Hormuz da kuma kawo ƙarshen yaƙi. Amma ta ɗage batun tattaunawa kan nukiliya zuwa wani lokaci na gaba. Farashin mai ya ƙaru a duniya. Farashin ɗanyen mai ya ƙaru a kasuwannin duniya bayan sake samun tsaiko a shirin zagaye na biyu na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran. Farashin mai nau'in Brent ya ƙaru da kusan kashi 2 cikin 100 zuwa dala 107.26 a kowace ganga, yayin da ɗanyen man da ake sayarwa a Amurka ya ƙaru da kusan kashi 1 cikin 100 zuwa dala 95.40 a kowace ganga. Hakan na zuwa ne bayan da Shugaba Donald Trump ya ce Washington ta soke shirin aika tawaga Pakistan domin tattaunawa da wakilan Iran. Samar da makamashi a duniya ya fara fuskantar tsaiko tun bayan soma yaƙi a Iran, musamman bayan da aka rufe mashigar Strait of Hormuz. Sojojin Rasha da 'yan Mali sun janye daga Kidal. Rundunar sojojin haya na Rasha da ke aiki a Afirka, mai alaƙa da ma'aikatar tsaro ta Rasha, ta janye daga birnin Kidal tare da sojojin Mali. Hakan ya biyo bayan shafe kwanaki 2 suna yaƙi da ƙungiyoyin FLA da JNIM. Rundunar da ake kira Africa Corps ta ce wannan janyewar wani mataki ne na haɗin gwiwa da shugabannin Mali. Ta ce sojojin da suka jikkata da manyan motocin yaƙi ne suka fara ficewa, kuma za su ci gaba da ayyukansu a wasu wurare. Rahotannin ficewar sun fara bayyana tun yammacin Lahadi a shafukan Telegram da ke bibiyar harkokin sojojin haya na Rasha a Afirka. Wasu bidiyoyi sun nuna mayaƙan FLA da JNIM suna shiga sansanin rundunar, yayin da wasu ke nuna yadda sojojin ke barin yankin. Har yanzu dai ana cikin yanayin ɗarɗar a Mali. Ukraine: Muna kashe sojojin Rasha 30,000 duk wata. Kwamandan rundunar jirage marasa matuƙa ta Ukraine, Robert Brovdi, wanda aka fi sani da Magyar, ya ce suna kashe sojojin Rasha kusan 30,000 duk wata. Ya ce adadin ya yi daidai da yawan sojojin da Rasha ke ɗauka aiki a kowane wata. A cewarsa, jirage marasa matuƙa na ɗaukar hoton kowane soja da aka kashe, sannan a tantance tare da rubuta bayanansa. Ya kuma ce hare-haren jirage marasa matuƙa na dogon zango kan cibiyoyin mai na Rasha za su ci gaba, domin sun rage fitar da man fetur ɗin ƙasar sosai. Kamar yadda wakiliyar BBC ta ce, ana fatan irin waɗannan hare-hare za su tayar da hankalin jama'a a Rasha, su fara nuna shakku kan yaƙin, har ma su matsa lamba ga shugabansu. Wannan ne ƙarshen labaranmu na yau. Daga nan SM Flash TV, muryar al'umma.